Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake leƙa masana'antar shirya fina-finan Hausa don gayyato muku jarumai da mawaƙa don jin tarihin shi a taƙaice da kuma irin gudunmawar da suke badawa masana'antar shirya fina-finan Hausa. A yau shirin namu ya samu babban bako wanda zai bayyana wa masu kallon mu sunan shi. Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko za ka faɗa masu kallo cikakken suna.
To, a sunana Yazid Bello Tanko, amma an fi sani da Yazid Bello Daɗin Kowa.
To yanzu da bisa al'adar wannan shiri za mu so mu ji takaitaccen tarihi.
To, ni dai an haife ni a garin Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar Kano. So na yi nursery da primary school ɗina a Lily Garden Daycare Nursery and Primary School a nan Daɗin Kowa. Na zo kuma na ci gaba da a shekara ta 2003 zuwa 2011. So after then sai na je na yi karatun secondary school ɗina a GSS Daɗin Kowa, inda na yi daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2017. Bayan nan kuma cikin yarda da iko na Ubangiji na ci gaba da karatuna, inda na je na yi NCE a FCE Kano, inda na karanci English and Social Studies. Yanzu haka kuma a shekara ta 2017 zuwa 2020, a yanzu haka ni ɗalibi ne a makarantar Ahmadu Bello Zaria, inda nake karantar Social Studies, amma suna da reshe a nan FCE. So shine kaɗan daga cikin tarihina.
To, me ya ja ra'ayinka ka shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa?
To, abin da ya ja ra'ayina na shiga masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi shine, to initially tun da dama ina son abin. Za ga tun muna yara mun zo mun ɗauki waya a keypad ma muna ɗauka, tun muna primary ma da secondary school haka muna ɗauka. To ina da son abin. So kuma daga bisani kuma bayan na zo kuma nake haɗuwa da wasu waɗanda suke waƙoƙi da fina-finai, yasa suka ƙara mun wani ƙwarin gwiwa. Misali a Nura M Inuwa, mai gidana kuma, to ya ɗaya daga cikin wanda ya ƙara min ƙwarin gwiwa, saboda a lokacin da na fara son Nura saboda waƙoƙin da yake na faɗakarwa da ilmantarwa sosai a ciki. So abin kuma ya ƙara min ƙwarin gwiwa da na haɗu da shi na fara ganin shi, yadda na ga ya tarbe ni a matsayina na masoyin shi tun kafin ma ya san ni, yadda ya tarbe ni, yadda ya nuna min soyayya, yadda na ga al'umma suna bin shi, sai na ga to in har wani abin ya faru kuma ni ma ina yin haka saboda kuma soyayyar da nake, to in Allah da ni ma zan tara wannan al'ummar, kuma in Allah da zan yi abin da al'ummar za su biya, saboda za su bibiya, saboda duk abin da zaka yi, zaka yi ne saboda al'umma. Ni kaɗai ban zo ne waƙa ni kaɗai na saurari kayata ba, ban zo ne fim ni kaɗai na kalli kayana ba, ko kuma a saka na fim dan ni kaɗai na kalli kayana. A'a, ana yi ne duka domin al'umma. So yadda na ga wannan tarbiyyar da kuma nan sai ya ƙara min ƙwarin gwiwar cewa ni ma wannan abin da nake so in na yi haƙuri a sannu a sannu, in Allah da wata rana zan cimma burina. So haka yasa na fara waƙa na, ni ma na fara rubutawa, na fara tun daga kurakurai ni ma fara. To shine yasa muka taso, kuma har yanzu mu yara ne masu tasowa a cikin masana'antar, ba wai manya ba.
To, Masana'anta tana da faɗi kuma ɓangaroruwa da dama, wane ɓangare ka fi ɗauka?
Eh, a yanzu zan iya cewa na fi ɗaukan ɓangaren waƙa, to amma ina yin fim, ina rubuta fim, ina directing. To ka san duba da masana'antar mu na farko, duba da masana'antar mu ba karanta abin yawanci muka yi ba, wanda daga bisani ne wasu suke, in ka ga ka ɗauki abin da sana'a zaka je ka karanta. So daga bisani kaga in zaka fara, to zaka wani daga continuity ma zai fara, wani set designer zai fara, wani props manager zai fara, wani kuma location ma zai zo kallo zai fara. Yana son abin amma bai kai matakin da za a fara saka shi ba, so sai ya fara daga ƙaramin abu. So ni na fara dai daga rubuta fim da ƙarami dai tun kafin ma na fara rubuta waƙa. So nake rubuta fim ma, ba ma fim din ma na fara rubuta ba ma a yi shi ba. To irin ina da ra'ayin interest din abun, so ina rubuta haka, so wata da wani abu makamanta haka. To wannan dai shine dai kawai dai a taƙaice.
To, a ɓangare guda mun kuma ka koma waƙa. Har a jiya na ga ka saki sabon album.
Eh. Eh, gaskiya ne wannan. To dalilin da yasa na koma ɓangaren waƙa shine, yanzu misali idan ka ɗauko harkar fim, harkar fim harka ne da yake buƙatar capital sosai, ma'ana yake buƙatar kuɗi sosai, wanda idan ka ce za ka tsaya kai naka, to sai ka tabbatar ko ka samu sponsorship partners waɗanda su ɗauki nauyi, ko kuma kai a naka. To ni kuma ɗalibi ne mai tasowa, kuma ɗalibi kuma mai tasowa, kuma ba wai irin kuɗi ne da mu wanda za mu zo mu ce za mu zo mu ɗauki nauyin fim ba, wanda ko da ƙaramin fim ne da ake a YouTube na series, Shi ma sai ka kashe kuɗi, ko da a ce a haɗuwa ra'ayi, amma duk da ka san harkar sai ka kashe kuɗi. To unlike a ce waƙa kuma, yanzu ka duba masana'antar namu, ba kamar masana'antar da suka ci gaba a duniya ba na irin Indian industry, Korea da kuma wasu makamanta haka, wanda idan aka mutum yana da baiwa a ciki za a janyo shi a jiki, matasa a janyo su a jiki, a dinga nuna musu cewa su ma suna da wata gudunmawar da su bayar nan gaba don a tallafa musu. To masana'antar mu muna da rauni ta wannan fatsin. Wani sai ka zo ka gama bauta, wani kuma kuna tare da shi, wani kuma a'a, amma ne a dan nuna ma wani enlighten, a nuna ma wani abu da zai gane cewa kai ma fa gaba ana son ka da wannan abin, ko kuma za a yi maka wani abin, sai ka ga wani ko bakin ciki, wani kuma ko haushi, ko kuma to Allah ya alama, Allah shi ya kai sani. So ni kuma ganin wani abin, ina da karatu na yi karatu na daidai gwargwado, alhamdulillah, kuma tarukan fim din ma da haka ina karatu yanzu haka online, ina dan bincike na da wasu abubuwa da ina yi. So sai na ga to a wasu abubuwan da nake duba su suke ganin ko da low budget zaka iya fara abin ka, ba dole sai ka je high budget ba. Dan akwai wani wasu ma wanda an taba sa wani gasa ma, ko kamfanin Tecno ne ko ne, so sun taba sa gasa, wasu da waya ma suka ɗauki abin, amma su suka ci. So da project din yayi kyau. So it doesn't matter on high budget, it focus on project ɗinka. Inda kai project mai kyau, to Allah ya so. Ganin wannan mutanen, wasu ya ga kana ta musu magana ba sa ta kai, wasu kuma ga ta magana, sun ce to in har na sa wannan opinion din a ra'ayina zan yi, to ba wani ba ne ya samu ra'ayin balantana wani ya ce ba zai taimaka min ko ba zai ba, zan yi kasa a gwiwa. Idan har shi da ƙasa ya fara har ya girma, to ni ma in Allah da wata rana zan girma. So na sama wannan a zuciyata, iyayena suna mun addu'a, suna ƙara mun ƙwarin gwiwa. To wannan abin shi ƙara mun ƙwarin gwiwar da yasa nake ci gaba da wannan abin. Ni ma kana ina addu'a. To da haka ya ƙara mun ƙwarin gwiwa, sai ce to tunda shi waƙa ba dole sai ka sa kuɗi da yawa ba, duk da shi ma sai da kuɗi, amma ba sai ka sa kuɗi da yawa ba. Yasa to nace to tunda kuma alhamdulillah ta dan wajen waƙan ni ma ina dan ba da gudunmawa ta wajen faɗakarwa, tura saƙonni, sai ce to ni ma bari in dan gwada baiwa ta ɓangaren waƙa. Ni waƙan, tunda waƙa baya consuming kuɗi sosai. So sai a hankali a hankali na fara yi da kaɗan kaɗan, sai ce to ya kamata a ce na yi album. Dole ana ganin ni ƙarami ne yanzu na taso, amma ne sai zuciyata ta bani wani ƙwarin gwiwa da ni ma ne album ɗina. So gradually sai ce to amma kafin ma mu fara album ɗin, wani suna ma ya kamata in samu album ɗin.
Akalla ka yi waƙoƙi kamar ma?
A cikin album ɗin, eh, a na yi waƙoƙi.
A duka waƙoƙi.
Waƙoƙi na, ina ganin waƙoƙi aƙalla 20 da yan kai dai. To yance da haka, amma 20 da yan kai dai, ban iya riƙe ko nawa ba ne, amma 20 da yan kai ne su ne adadin waƙoƙin da na yi.
To jama'a masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna kallon shirin Dandalin Kannywood, shirin da yake gayyato muku manyan jarumai duba da jin tarihin su da kuma irin gwagwarmayar da suka sha a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To duba da yanayin ka ba mu tarihin ka a taƙaice, ka ɗan fara ba mu wasu tsokaci akan abin da yake faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Daga farawa ka zuwa yanzu, ka san rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa ba ƙalubale ba.
Eh.
Wane irin ƙalubale ka fuskanta a masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Kai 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 kai, gaskiya akwai ƙalubale daban-daban da yawa, amma ni ban ɗauke su a matsayin ƙalubale ba. Kawai na ɗauke su a matsayin ƙaddara da Ubangiji ya ƙaddara mu, dole sai ya faru da ni.
Na samu wani canji na rayuwa. So gaskiya akwai ƙalubalen da idan bayan faɗa ma lokaci ba zai kama daga gida, abokan sana'a, iyayen gidanka da kuma wasu makamanta haka. To gaskiya akwai ƙalubale sosai, amma ni kawai na ɗauka akan kaddara na ne, idan Allah ya sa zan zama wani abu.
A fara ba mu misali tun daga gida.
Daga gida. To ƙalubalen da na samu daga gida shine lokacin da na ce zan fara fim ɗin da zan fara na farko a shekara ta 2020, wani kamfani namu da na rajista, HBB Multimedia, Habib Director. So a lokacin sai za mu fim ɗin, sai aka ce na ɗalibai ne. To sai aka ce a lokacin by the time an rufe, so da an riga an gama, an sa set ma ranar da a fara fita aiki. To ni kuma ta yawan da muka biyo, wanda ban taɓa manta da ita ba a tarihin fim ɗina na duniya, ita ce matar Habib Director ɗin da ya aure ta, ita ce Zinariya, Anti Zinariya. Ban taɓa manta da ita ba a tarihin fim na, so ita ce mace ta farko da ta fara sa aka saka ni a fim. So lokacin kafin ma ya aure ta, sai muka je wajen sa, wajenta, muka mata magana, da yake muna mutunci da tun kafin ya aure muna alaka da ita, muna mutunci sosai, ina ganin girman ta sosai. Sai ta ce nake mata, ai ina son fim kaza kaza. Ta ce to ai ga wane wane zai yi fim ɗinsa, so me zai sa ka je? Na ce eh to ai kuma kamar an gama, ka yi uniform? Na ce a'a. Ta ce to ya ta masa magana, ta masa magana, aka ce me uniform? Ƙarshe ma ya ce ai an riga an rufe kaza kaza, an gama set, za su fita, matsala ne ma yasa aka samu ba a fita set ɗin ba. To don haka yanzu mun za mu je mu uniform, ba mu za a saka mu kowa extras ne. Mu ce to shikenan, ba damuwa. To wannan abin tana akan dama akan mu fim din da za mu yi akan fim din, sai da yasa samu alama da shi. To gaskiya wani abu na ji daɗi. To bayan na zo gama, sai yanzu gaya ma gida, tunda ina son abin ba zan je ne out a ce outside, a ce iyayen gida ba sani ba. Sai na gaya wa mahaifiyata, na ce gashi gashi gashi, ina so na fim kaza kaza kaza. To dama wasu abubuwa suna dan gani ina dan yi, sai to Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba sa'a, Allah ya taimaka. Na ce amin amin, na gode sosai. Amma da yake ina zaune a gidan yayan mahaifiyata ina karatu, so sai ta ce tunda a wajenta nake in gaya mata tukunna ita, in ji me view ɗinta akan abin. Na ce to shi kenan, zan gaya mata. So sai zo ta ɓangaren mahaifina, shi na mahaifina already a baya ya fim, daga baya ne kawai dina ya fara, kawai sai dina. Sai na faɗa masa, ya ce to Allah ba shi, Allah sa kan shi ne mafi alkai. Na ce amin. So ko da aka zo sai na gaya mata, ya mahaifiyata, antina, na gaya mata, to sai ta nuna ita ba ta so abin ba, saboda ganin take kamar ai yan fim, kamar da duniya ta sani ake faɗa, lalatattu, me tarbiyya, ɓata tarbiyya da wasu makamantan haka. While kuma in the other side mutane bai kamata a ce suna kallon abu ta fuska ɗaya ba, a ce kuma ta bayan fuskan ba sa kalla. So babu sana'ar da a duniya babu nagari ko na banza, babu ita ne a duniya. Ko a malamai na addini ma akwai malamai na gari, akwai malamai na banza. To amma ne kada ka ce za ka haɗa mutane complete, ka ce ai generally ga da suke gaba ɗaya. So wani abu, to ƙarshe kuma ta nuna ita bata so ba abin, na ji ba daɗi sosai, saboda ni a gani na ina ganin zan yi abin da ya dace in Allah da kuma in sun addu'a, kuma in sun yi da tarbiyyar da suka bani, to sun san cewa zan kare mutuncin family na, zan kare mutuncin kaina, kuma zan kare mutuncin addini na. So bayan nan na samu wani malami, ya ce malam ina so ne fim, amma ya yanayin fim ya kamata yake a musulunci? Ya ce a yanzu zan ɗauke shi a matsayin sana'a, to amma kai ma ka ɗauka akan. Sannan kuma na biyu, ka kare mutuncin addinin ka, ka kare mutuncin kanka. Duk abin da zai bata maka addinin ka kada ka yi shi, ba ma iya fim ba, kowace sana'a ce. In na ka da zaka yi wannan abin, to ya halatta ka yi islamically. In kuma ba ka yi ba, ka bi waɗannan kadin ba, ka ga kare mutuncin addinin ka da mutuncin kanka, in da baka bi su wannan, to bai halatta kai addinin nan ba. Ya ba misali, ya ce dan kasuwa ya fita ya kasuwanci, sai ya samu halakin shi, sai ya fita ya je ya zina da kuɗin, sai ya ce dan halaka ya samu yayi kenan. To kaga it means kenan wannan ba daidai ba ne. To amma in da ka yarda da wannan abin zaka bi ka'idan, to in Allah da ya halatta kai a musulunci. To bayan wannan kalubalen na gida kuma zo ƙarshe kuma har na kamar na haƙura, wasu matsaloli ne suka faru dai ta ɓangaren family ne. To ƙarshe kuma a zo a fara fim ɗin, wasu da kalubalen ma zaka zo location ma baka da kuɗin da ka je location ma, sai dai ka wasu abubuwan ka je location din ma, amma kallon wani abu ana ma kallon kai yanzu ka taso, ko ana gaggawa wani kallon. To ni duk wani abu mutum ya mun ba na sa so da ni mutum bai sai samu interest ba, mutum bai samu ra'ayi na ba. Ni na sai zan yi duk wahalar da yi, amma ban yadda ka taka ni ba, ban yadda ka ci mutunci na ba. Wannan shine kawai policy na.
To baya da ƙalubale, ka san duk inda aka ce ƙalubale akwai nasarori na biye baya. Wanne irin nasarori aka samu?
Gaskiya na so nasarar da na samu a yanzu, alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko bai da Allah ya bani ma nasara ce. Na biyu, idan na duba mutane suna yi min wani kallon da zan iya cewa ni a na ga nake ban kai ba, amma mutane suna min wannan kallon, ina jin daɗi sosai. Saboda a yanzu na ce in zan yi abu, Ko ban tura wa mutane ba, ga mutane da kansu suna ɗauka, suna posting, suna wannan, suna tani murna. Kaga mutane, to wannan kaɗai ma yana sa in ji daɗi sosai. Ita ma wani babban nasara ne al'umma, domin jama'a rahama ne, al'umma rahama ne. To wannan kaɗai ma yana sa in ji daɗi. Na sannan kuma na uku, akwai ƙungiyoyi daban-daban, kama daga Nura Minuwa, ƙungiyoyin da muke da Nura Minuwa, ina shugabantar su, muna yin abubuwa daban-daban da na ci gaba, wanda ga a ce ka ƙara samun wani kima a cikin idan al'umma, da kuma ka ƙara samun wani kima a idan waɗanda kake tare da su. Kamar Nura Minuwa, sanadiyan groups ɗin shi da muke ciki, na ƙara samun wani kima sosai a idan shi da kuma wasu abubuwa, kafin daga baya kuma wasu abu zai faru in fita daga harkan group ɗin, wanda kuma soyayya dai tana nan Allah da, amma kuma ɓangaren group dai shi na da kuma wasu nasarori sosai ma, tunda za ka ga ka zo kana yi, kana ƙara samun mutane, kana ƙara samun mabiya, wannan nasara ne ma. Kana yi ana baka shawarwari na gari na banza, ana baka shawarwari, wasu su baka shawarwari wanda in ka tsaya ka duba ya gani a shawarar ya kamata ka bi ko kuma bai kamata ba. To wannan ma insha Allah nasarori ne da wasu abubuwa ma da dama. Dan a nasarar ma ka yi waƙa, ka samu kuɗi, ka yi wasu abubuwan bukatun ka, kaga ai nasara ce. So da kuma wasu abubuwa makamantan haka, alhamdulillah.
To a yanzu ya kake kallon masana'antar shirya fina-finan Hausa da kuma baya?
Ta fannin me kenan?
Yanayin ayyuka da kallo da ake musu na lalatattu.
To ana kallon industry na Hausa, ma'ana Kano industry, akan mutane ne ba suke ɓata tarbiyya, suke lalata, wanda kuma a zahiri ba haka ba ne, kuma haka ne. Abin da yasa nace ba haka ba ne shine kowa bai san kusancin mutum da Ubangiji ba, Allah shi kaɗai ya sani. Kuma Allah ce babu wanda ya fi wani a cikin al'umma sai wanda ya fi wani tsoronsa. Kuma kai baka isa ka ga wannan kace wani ya fi wani tsoron Allah ba, baka isa gani ba. Abin kuma ya ce kuma a zahiri haka ne. Ana akwai wani wa'azin wani malami da ya saurara, na manta ko Sheikh Abdullahi Ganin ne ko wani, na manta, yake cewa ana barin halak dan kunya. Sai ba da wani misali, ya ce misali za ga an ce idan mace misali ta sa sarƙa a kafa, islamically ado ne, amma kuma yanzu da zamani ya zo ya kasance wani sign ne na wasu abubuwa wanda bai kamata ba ake yi. To sai ya ce to don ka bar wannan halak dan kunya, za ka iya kin sakawa domin ka guji zargin da mutane suke maka. To kaga wannan kalmar ana barin halak dan kunya ta fito a nan. Za ka iya ganin abu ya kamata ka yi, amma saboda me da duniya su kalle ka, duk da an san kai baka san me tsakanin ka Ubangiji ka ba, amma me da duniya za su kalle ka, sai ka yi haƙuri ka bar wannan abin. To ta ɓangaren da sai ce kuma a zahiri ka so da me, ka duba misali kaya tsaraicin da mata suke sakawa wanda bai kamata ba, kuma laifin daga wajen waye? Daraktocinmu ne. Me yasa nace darakta? Darakta kai zaka ba da umarni. Idan aka zo set, ko producer mai film ko executive producer wanda ya sponsoring film ya zo set, yana ƙarƙashin darakta ne. To darakta, me dalilin ne yasa ka ba da kayan da zai bayyana tsaraicin mace? Ita wannan yarinyar kuma matsalan kuma mu matan mu, mace especially mata, mace in tana son abu sai da za ta iya yin komai don wannan abin da take so, wanda kuma ba daidai ba ne. Kaga ina son fim, ina son haka, amma me ba komai nake sa kaina ba. Duk abin da na ga a bai dace in saka ba, bai so na duba addini da kuma abu sai na yi, ba komai nake ba. Zan iya ƙirga ma yan ƙananan yan fina-finai da ne da kuma wasu abu, amma a baɗi ne ina rubuta fina-finai, wasu ina rubuta fim ma a zo a yi ma a isa sunana, bai dame ni ba. Na sami experience kuma na ƙara in na je location na ƙara samun wani abun. To inda a ce na san wannan abin ƙarare ne, akwai abin da ya faru da ni ma wanda inda a ce na biya wasan zuciyata da wani Allah zan iya cewa a'a na wuce haka, amma ne ni na yi haƙuri da lokaci, na yarda da lokaci, na yarda kuma da haƙuri. So ta ɓangaren kuma ci gaba a ɓangaren aiki, ana samun ci gaba sosai a industry ɗin Hausa. Misali idan ka duba shekaru baya da suka wuce, zaka ga irin yanayin kyamarar da ake aiki da ita ma ba yanzu ba ɗaya ba ne, irin yanayin location ɗin ma ake samu ba ɗaya ba ne, irin yanayin yadda ma ake zuba kuɗi yanzu a industry a yi fim ba ɗaya ba ne da na baya. Saboda yanzu akwai guraren da a dinga sayar da fina-finai, misali akwai cinemas, akwai YouTube, akwai gidajen TV. Baya ga nan kuma akwai waɗanda zaka sun zo sun ce za a masu talla sai su baka kuɗi. To kaga an samu ci gaba ma ta ɓangaren sosai. Sannan kuma ta ɓangaren jarumai da suke zuwa suke ƙara samun experience, wasu jarumai suna zuwa su karanci, su ƙara karatu akan abin, wasu kuma jaruman ba haka ba, wasu kuma da zuwa. To kuma unlike a ce wasu manyan jaruman da su sai sun karanta kuma su yi, kuma mu jaruman mu a industry suna yin ƙoƙarin su sosai, sai za ga mutum ba karanta abin yayi ba, amma in a zo a ce mutum ya abu sai ka ga yayi abin da ake so sosai. To gaskiya ta wannan fatin kuma ana samun ci gaba, alhamdulillah.
To a ɓangaren waƙoƙi idan muka duba, wace waƙa ce bakandamiyarka?
Waƙa bakan damiya ta, gaskiya waƙoƙin bakan damiya ta waƙoƙi ne guda uku.
A cikin aka ce ka ɗau ɗaya fa?
Kai, Eh, zan yi ware ƙwaya ɗaya, amma zan faɗa ma guda uku tukuna kafin na ware ƙwaya ɗaya. Na farko akwai waƙar Ummina, akwai waƙar Aisha, sannan kuma akwai waƙar Dandalin Soyayya. Zan ɗauki ai waƙar Ummina saboda in fact album ɗin Ummina ɗin ma da ne gaba ɗaya na yi shi ne saboda mahaifiyata. To kuma ina son waƙar saboda yadda take ƙwara min ƙwarin gwiwa da addu'a. Yanzu in zan yi abu zan ta waya ce zan yi kaza kaza kaza, a ta mu da addu'a, ta ce to Allah ba za alaka. Nan ce ki tashi, ki tashi da daddare lokaci kaza ki mun addu'a kan kaza kaza, ce to ta tashi ta yi. To ganin wannan soyayya da kuma wannan ƙwarin gwiwa ya san ce to bari ne album ma gaba ɗaya ma saboda ita. Sai ta ce ita in ta ji waƙa ce na ma wani waƙa ban mata ba, ma wani waƙa ban mata ba. To ni kuma ina da alkunya, ina da irin riƙe sirri, in zan yi abu ba zaman ne zan yi abu in bayyana wa kowa ko kuma faɗa ma wani ba. A'a, na fi so sai na gama tukunna. Wala Allah wani in ka faɗa mai wani baka san bakin wani ba, wani ila baya yana tare da kai amma baya so. So haka ka bari sai kai achieving abin da kake so kai, sai ka bayyana wa duniya. To ni ina da wannan abin. To ban san cewa ita kuma a baɗini ina shirya ma album saboda ita ba. To ina son album, ina son waƙar Ummi na saboda ita sosai. Ina son waƙar Aisha kuma saboda sunanta ne. To kuma ban taɓa yi wa wata mace inda ba waƙa aure ba, mace personally ma mace waƙa ba sai Aisha, kuma saboda ita ce ma na yi. Sai kuma waƙar Dandalin Soyayya ita ce waƙar da na yi wanda mutane da dama sun ta mun magana akan yadda waƙar ta karɓu ta samu mabiya sosai. To ita shi ta saboda masoya suna son ta sosai, ni sa ni ma na je ta ma ta shiga sau na uku ina son ta. Amma a cire bakan da ya ɗaya, ita ce waƙar Ummi na gaskiya.
To ya kamata ka rera masu kallo ko ɗaya ce.
Baiti an shiga kuma baiti.
Duka.
To bari na Ummi na. To ita amshi Ummi na shine kamar haka. Tun farkon rayuwata Ummi na kin yi mini komai, har abada ƙaunar ki tana raina ba zan daina ba. To ka ji amshin. Sai kuma baitin da na fi so shi ma a ciki shine baitin ƙarshe da nake cewa Yazid Bello daɗin kowa saƙo na kan Ummina, banda abin da za na biya ki kullum ne burina, na zama sila na farin ciki naki ki jira girma na, za ki ji daɗi insha Allah waƙar ki na saƙa. To ka ji waƙar Ummina kenan.
To Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin, amin.
To a kusan ƙarshe, me kake so ka cimma a masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Na gode sosai. A industry ko kuma a rayuwata gaba ɗaya?
Ya a rayuwarka gaba ɗaya da kuma industry.
To a rayuwata gaba ɗaya burin da nake so na cimma, dole na bar shi a matsayin sirri na. To amma wasu dalilai suna saka ka bayyana shi. Gaskiya burin da nake so a rayuwata a ce yau, babban burin, ina da burika amma babban zan faɗa, babban shine a ce yau duk wani farin ciki da iyayena za su yi, musamman mahaifiyata, duk wani farin ciki da za su yi mahaifina da mahaifiyata, a ce ni ne sila. To shi sa ga ƙarshen wannan waƙar ma na faɗa, nake cewa a ƙarshen wannan amshin da na faɗa na waƙar Ummi nake cewa na zama sila na farin ciki naki ki jira girma na. To ta wani wajen iyaye ya ga suna nan kamar a ya kamata a ce ba yanzu, eh ya kamata ko ya kake samu ka cika yi wa iyayenka. To amma kuma akwai abin da ana duba circumstances, ana duba yanayi ya kake yanzu, a wani mataki kake da za a fara kawo sabo. Amma burina a ce yau, babban burina, ɗaya daga cikin babban burina yau a ce duk wani farin ciki da mahaifiyata da mahaifina ce a ce ni ne sila. Kowane irin farin ciki a ce ina ɗaya daga cikin sila, ko ƴan uwana su a ce ni na fi kowa ba da muhimmanci a sila. Sai kuma ta ɓangaren industry, ni ƙarami ne nake tasowa, ina gani ya yanayin girman manyan mu suke. To babban burina a ɓangaren industry a ce na kawo ci gaba fiye da tsammani, kai fiye da yadda ma na sama da mu suke kawowa. Sannan kuma na so a ce yau a ce ni ma kaga ni yanzu a harkar waƙa banda mai gida da cewa shi ya zo tallafa min na tashi na fara gaban da shi, amma ina da burin a ce yau na tara wasu a ƙasa na. Akwai mawaƙa da yawa 'yan garinmu da kuma wasu wanda ban ma taɓa ganin su ba, za su yi waƙa na, za su turo mu su ce wani ka ji waƙa kaza kaza, zan saurara in ba su shawarwari wasu abubuwan best to iya sani na, in ce kaza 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 kaza, su ce kaza kaza, su mun ban taɓa ganin su ba, ina wasu abu kuma suna jin daɗi suna alfahari, wanda yau idan na posting za ga suna ta ɗauka suna ta shirya me ka wannan jin daɗi. To babu abin da ya wuce a rayuwa ka yi wa mutum harkar sana'ar da kuke tare da shi irin ka janyo shi a jiki, ka faɗa masa gaskiya. Shi fa kyautatawa ba ka ɗauki kuɗi ka ba mutum ba ne. Yanzu akwai abin da misali ina ganin kai matsayinka ne mai gidana, kuma da nake masifa ganin mutuncinka, muna tare da muna sana'a, ka san ina da muhimmanci a wajenka, kana da muhimmanci a wajena. Ba fa sai ka ɗauki kuɗi ka bani ne Farin ciki ba. Wala Allah akwai abin da aka mun tare kan sana'ar da muke ya fi ka ɗauki kuɗi ka bani. Misali, na zo na yi album yanzu ko kuma wani abu haka na makamanta haka, sai ka zo ka yi wani abu da zai promoting wannan abin, taimakawa ne. Yanzu ka duba waƙar mu na Nanja, ka duba Davido, ka duba Olamide, suna yin abu mai isa duniya take faɗin su, suna yi ne ta zo su maka. Amma mu wasu an mu sai ka rasa me dalilin yasa wasu ba su yi. To ina da so mai wannan abin, kaga ni tasowa nake yi, amma a yanzu haka ko waɗanda ma suke waƙa ba ma ni ne sa su waƙa ba, wasu in ba shawara. Wani ma akwai wanda ya ce mun wayya ma zai fara waƙa, sai ya sama mai yance mai zaka kirkira amshi kai baiti, ya rasa zai yi. Ni ce to wannan kalaman da ake faɗa ake a waƙa na farko shine amshi, sai kuma wannan baitocin abin da su fito a baya, kalaman da aka faɗa su fito shine amshi, amin baiti. To da kuma wasu abubuwa da aka ba su shawara. To akwai wanda ba tare muke waƙa wasu su wasu sai ga suna ce mun oga oga oga, me kawai nan fahimta fuska, me fahimta fuska, shimfiɗa fuska ta fitar da burma. Kuma ka zauna da mutum da gaskiya, saboda me? Idan ka ce wai zaka ma mutum wannan abun, ko duk mutum ya ce ka tallafa mai, ko kuma a'a kai kuma tare shi baka yi masa wannan abun ba, kada ka manta ba, baka isa ka hana rabansa ba. Idan ya ɗaukaka baka isa ka hana ba. To idan kuma ya zo kuma ya ɗaukaka kuma daga baya kuma ya gane cewa kai ka masa mugunta fa, ka ja zai ganka da mutunci. To ko yaya mutum ya zo ya ce ka masa wani abu, in dai kana da dama ka yi masa. Dalili ne ya karaɗe mutane da dama da suke irin wannan abin irin naka, amma ya sabon waje sai kai kuma kana da daman ka da yadda zaka yi, to ka yi ƙoƙari da wannan damar ka yi masa komai kankantar abin da ya zo ce ka masa. Wani ba zai ce ko ka saurari waƙar shi ma kawai ka bashi feedback kaɗai ma ya wadatar da shi. Wani zai ce a'a kaɗan mai posting kaɗai ma ya wadatar da shi. Wani zai ce a'a ka masa wani kai posting ma kawai idan ya yi kai comment ko kai liking ya kaɗai ya wadatar da shi. Yanzu ranar duka kamar masana'antar mu sai ga mutum babban jarumi ne ko babban mawaƙi ko babban jaruma ta yi posting, ya yi posting, ko sun yi posting akan wani abu nasu, akan abin su baka yi sai kai comment, amma sai su ki liking. Amma wani babban dan masana'antar na yi sai ga sun bai sun yi comment. Wannan abin yana sa ina jin ba daɗi sosai, saboda me? Wannan abin kuna nuna mana ƙasa da ku kenan, ku ba ma kwa ta su, ku kawai ya after abin da kuke ku gaban ku sani ba ku san na bayan ku ba, wanda kuma ba haka ba ne. Babu a yanzu a manyan manyan 'yan masana'antar fim da mutum zai ƙara shekara 10 nan gaba ya ce ya ci gaba da fim. Waɗannan na yaran nan da kuke rainawa su za su taso, amma kuma idan suka taso ba ku nuna musu wannan abin ba, kaga ita suke za su ce to su ma ba za su na baya ba. Amma ga ni tunani na ba haka ba ne. Kada ka ce wai za ka rama shari da shari ko kuma ka rama wani abu da wani abu, a'a. Ko da mutum ya maka ba daidai ba, ko ka ɗauka ko wannan ra'ayinsa ne, ko kuma ka yi ne ka yi daidai best to yadda za ka iya. To wannan ne shine kawai a taƙaice.
To a ƙarshe, su waye iyayen gidanka
A harkar waƙa?
a harkar masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Ni a matsayin da soja ne? To da waƙa gaskiya ne a harkar waƙa ban da mai gida, so da mai gida shine wanda zai zo ya yi maka komai, ya tuwa ka shawara ko kuma da. Amma ne akwai waɗanda nake ganin mutuncin su, nake ganin kimar su, wanda ɗaya daga ciki ma sanadiyyar shi ma na ƙara jin ƙwarin gwiwar wahaɗa shine Nura Inuwa. Akwai Annura Abnur, shi ma manajan Nura Inuwa ne, shi ma ina ganin mutuncin sosai, yana bani shawarwari. Don ko album ina ma duk abin da na yi album zan kira shi in ce to farko ma kafin na fara album na kira shi na ce ya Annura kaza kaza kaza, saboda yana ganin mutuncin, yana ganin mutuncin su sosai. Na ce zan yi kaza kaza kaza, zan yi album kaza kaza kaza, wani shawara ka bani? Ya ban shawara. To na fara aikin album ina, shawara ka bani kaza kaza, ina ciki kaza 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 kaza, har ta kai ga na gama album ina. Na ce na gama album ina, wani shawara ka bani kaza kaza kaza. To da wannan, to kaga su biyun nan, Nura Aminu, Annura Abnur, ina ganin mutuncin su. Sai Shamsu Alale, sai shi kanshi wanda nake aiki a wajen shi, Wazo Biya Suleiman Wazo Biya, shi ma saboda yana bani shawarwari. Akwai kuma abokina shi ma da muke aikin tare, Nuhu M Sarki, gaskiya shi ma yana ban shawarwari sosai, wanda ina jin daɗin aiki da shi. Zai mai recording, gaskiya ina jin daɗi sosai. So da wani abin zan zo in faɗa ya fi daɗewa aikin studio, to zai zo in ji ya faɗa faɗa ce a'a kaza ya kamata ka faɗa. Kaga in mutum baya son ka da abu ba zai baka shawara kai ba. To shi ma ina jin daɗin aiki in muna wannan abu sosai. Sai kuma ta ɓangaren film, wanda zan ce shi ma still in particular ba ka ce kana da mai gida ba, amma ne wanda kai aiki tare da su suka nuna. Kaga na farko akwai Habib Director da mun fara film a kamfaninsa, shi ma ina ganin girman shi sosai, ina ganin mutuncinsa. Sai kuma wasu daga cikin waɗanda muka je muka yi maganganu su an fara aiki kamar da kuma wanda muke aiki da su, kamar Director Ibrahim Bala, shi ma mun fara aiki da shi. Domin misali yanzu tarbiyyar da aka baka a gida, a aspect da ake an ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. So tarbiyyar da aka baka a gida shine in ka fito waje zaka nuna. Amma a da zamani ya kasance yanzu, iyaye su baka tarbiyya mai kyau, ka fito ka wulaƙanta ta. A iyaye su baka tarbiyya mara kyau, ka fito kuma kai mai kyau misali. To ya kasance duk inda ka je ka zama ambassador of your family, ka zama kana yin ko da family ka suna yin abu ba mai kyau ba, kai kasance kana yin abu mai kyau. Sannan ta wannan hanyar da zaka yi waƙan naka ko fim ɗin naki, kasance Ka yi abin da ko yau idan ka mutu za a ce ai wane, ai wane ya abu mai kyau. Yanzu ba na mantawa akwai wani jarumi barkwanci kwana biyu kwanan can baya da ya rasu. Allah gafarta masa, Kamal Aboki.
Amin.
Kaga barkwanci yake to, amma me da ya mutu ya samu shaida. Shaida ya samu sosai na mutane. Wasu ma ba su taɓa ganin shi ba. Amma da yake faɗakarwa da wasu abubuwa na shi, kaga ya samu shaida. Me ya kawo wannan? Gyara mu'amalar shi da sana'arsa da kuma mutane. Sannan kuma abin shawarar da nan ƙara baya shine kada ka ce za ka ɗora wa kanka wani girman kai ko wani abu ko me ka zama a rayuwa. Kada ka wulaƙanta al'umma. Mutane su ne kai, kai ne mutane. Kamar yadda na faɗa a baya, ba za ka taɓa yin waƙa ka ji kai kaɗai ba. Ba ka taɓa yin fim ka zo kawai idan ka yi ko ka kalla kai kaɗai a wayanka ba, ba zai yiwu ba. Za ka yi da mutane. To why not kuma a ce kuma wannan mutane su za ka wulaƙantawa? Bai kamata ba. Sannan kuma haƙuri da jajircewa da kuma sawa za ka yi komai, komai ka sa za ka yi, kuma ka sa tsoron Allah a ciki sosai. Ko waƙa za ka yi kasance kana faɗakarwa a ciki. Kada ka zo ka ce ko waƙa soyayya ce, ai akwai sigogi. Akwai sigogi ta za ka shigar da faɗakarwa ta harkar soyayya kuma a gamsu. A gamsu. Yanzu ko yanzu kusan ko yanzu album da na sake shi jiya. Mafi akasarin waƙoƙi na soyayya ana magana akan su. Misali kamar akwai wata waƙa Mijina da na yi, yadda mace a waƙar mun yi ne da Murja Baba, to waƙar yana nunawa ne yadda biyayya take, tsantsar biyayya da soyayya tsakanin mace da miji. Wanda duk wanda ya saurari waƙar nan, duk wanda ya saurari waƙar nan, in Allah da zai faɗa, musamman matan aure. Dama wannan ta ɓangaren su ne, kowane ɓangare na taɓa. Na taɓa masoya 'yan soyayya, su ma na tura saƙo a ciki, wanda har akwai hadisan da na fassara ma a ciki, da kuma wasu abu makamanta haka. To ko yau da safe ma kafin na fito ina guga, sai da mahaifina ya saurari waƙa, ya ji ina jin waƙar Mijina da na yi, ya ce kai kai waƙa ne, ya ce dawo min da ita baya. Yanzu da na yi abu mara kyau zan kunna mahaifina ya ji? Ba zan kunna ba, amma na kunna masa ya saurara. To kaga me? Wannan abin zai iya zama sila da zai sa ka shiga aljanna. To da haka duk abin da aka yi kasance ya zama maka sillar da aka nemi aljannar ka. Kada duniya ya ruɗe ka, ka sa a rayuwarka kawai in ka samu Allah da in ka sa Allah ne, ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, shine kawai.
To a ƙarshe wanne saƙo za ka tura ga masu masoya gabaki ɗaya?
A shawara ga kowa gaba ɗaya. To saƙon nan tura na farko, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda duk a matsayinka na musulmi mai imani mai da kaddara, duk halin da kake gode ma Allah. Wani gurin ka ma yake so ya zo gurin ka ma, yadda matsayin da kake rainawa naka shi yake so ya zo. Da haka kada ka raina haka kafi wani kuma haka wani ya fi ka. Kuma kada ka taɓa sawa wai kai kafi wani a duniya ko me ka zama. In ne ba mutum zai wulaƙanta ka wace mutuncin ka, sai ka kare mutuncin kanka. Wannan akwai bambanci tsakanin girman kai da girmama kai. Ka kare mutuncinka da mutuncin ko mutane su ka wulaƙanta su ko ka yi wani abu, in dai kai ka sani a gaskiya kuma ko ina za a ji za a yi shaidan cewa ka kare mutuncin kanka, ka tsaya kan shi. Kada ka bari wani wulaƙanta ko ya ci mutuncin ka dan kana ƙasa da shi ko wani abu makamanta haka. Kada ka bari wannan. Sakon kuma nan tura shi ne, ina ƙara godiya ga iyayena da ƴan uwana da waɗanda suka yi min halacci a rayuwa, waɗanda idan na ce zan bayyana a lokaci ba zai bari ba, amma ba zan taɓa mantawa da su ba. Kuma ina nan a cikin zuciyata, ina barin in suna nan a cikin zuciyata, kama daga akwai waɗanda suka min abin da tun ina yaro ma ƙarami, wallahi har yanzu yana nan a zuciyata. Ina fatan Allah Ubangiji ya nuna min lokacin da ni zan yi musu kwatankwacin abin da mun ban isa in biya su ba. Ko me na zama, kowane kuɗi na samu a duniya na ba su ko na musu wani abu kyautatawa, a tunanina ban biya su ba. Dalili shine sun yi min a lokacin da nake buƙatar taimako. Su da haka ba zan taɓa mantawa su ba a rayuwata. Kuma komai ƙanƙantar abin da mutum ya min, wallahi ina jin shi, ina kawar da duk wani sharri da mutum ya min, in ɗauko wannan alkhairi ƙwaya ɗayan. To ni ma saƙon da nake tura ma al'umma shine wani abu ne zan faɗa musu wanda sirri ne wanda duk wanda ya bi shi a rayuwa wallahi ba zai taɓa taɓewa ba, shine haƙuri. Ko me mutum ya yi maka, ka duba alkhairinsa ƙwaya ɗaya, to ya ci ganiyan wannan duk abin da zai maka. Amma in har ya wuce ka'ida, an ce ka kyafi shi mai haƙuri ko ba haka ba, amma in da ya wuce ka'ida ba laifi ba ne din ka nuna, saboda me? Ai Allah ya ga zuciyanka na farko. Sannan ka tsarkake mu'amalarka da Ubangijinka da iyayenka. Sannan kuma ina kuma ƙara ba da shawara da kuma kira ga ƴan uwana ko kuma ce yayyina da iyayena da suka masana'antar fim. Shawarar da ma shine a ƙara sa tsaro, ko in ce a ƙara sa bincike, a ƙara inganta addini sosai a masana'antar nan. Sannan kuma da zan iya ba da shawara a matsayin na yaro ne, da zan ba da shawara in Allah ya sa saƙon ya je gare su, shine a yi ƙoƙari a ce in zai yiwu a samu kundi wanda zai ɗauki dokoki da kowane jarumi ko jaruma ko.
Ko kuma kowane producer ko director is under wannan kundin, under wannan law, under wannan constitution, under that rule of law, a ce ya bi shi. In kai wani abu saɓanin wannan, a hukunta ka. Duk wani kuma kamfani ya kasance kuma yana aikin shi bisa wannan kundin. Da za a yi wani abun, sai an rage wani abubuwa da yawa. Misali, za a rage irin waɗanda suke guduwa su zo gida. Misali, idan wannan kundin na tabbatar sai yayi magana akan duk wani jarumi ko mawaƙi ko wani wanda zai shiga masana'antar, sai iyayen sun sani, sai an tabbatar da iyayen shi na gaskiya. Na san wannan ya ɗaya daga cikin wanda dokan da za a saka. To kaga zai rage irin waɗannan abun. Sannan kuma ne a saka addini sosai, wanda zai sa a rage wasu abubuwan da yake faruwa a irin wannan masana'antar tamu. To da kuma shawarar kuma na ƙara baya shine, kada mu ku ce wai ku iyayen manyayin mu a ce za ku sa kanku ne ko a iya ku uku. Dole na ƙasa akwai wanda gani yake yi, akwai wanda misali kuna karaya mai da gwiwa, idan ya ga baka yi masa wani abu, wallahi zai karaya. In dai ba abin ya sa bai yana so, wallahi akwai wanda za su gwiwa siyasa sace sosai, in dai ba mutum ya jajirce ya kara sosai ba. Amma me, ba wai dole sai kun ma kowa ba, a'a, ku dan dinga yin wasu abu ko irin dan enlighten ne, ku dan dinga da organization ko na abu da zai sa su na ƙasa su san cewa kun tuna da su. So da me yau zaka zo ka film ka tattala tallace, ina masoya na, ina masoya na, ko masoyan nan baka kyautata musu, me amfani haka? It's nothing wallahi, bai da amfani, bai da wata fa'ida. Waɗannan dai masoyan dai waɗanda masu bibiyan naka su ne dai su ne, to ka kyautata alaƙa ka da su. Yau duk inda ka je a ce ai wane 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 na al'umma ne, ba wai din fariya ba, tun ina tare da Nura Mino ba, kowa ya san hannu ya ce Nura na mutane ne na farko, da kuma wasu jarumai da kuma wasu makamanta haka duk akwai su. To amma me, ku ƙara ingantawa, duk da cewa ba ka iya mutane ba, ba ka iya masoya ba, garanti ba ka iya makowa ba, amma me, ko yaya ka iya shaida, ko shi Nura ma ba 100% ya iya makowa ba, amma me, a kashi 100 na tabbatar ya sami fiye da rabi da mutane su ba shi shaida, da kuma wasu manya-manyan jaruman da suna nan da yawa ga su nan birjik. To wannan kuma shine a taƙaice ko
To saboda yanayi na lokaci, sai kai sallama da masu kallon mu sai da zuwa lokaci na gaban Allah ya saya ba da.
To assalamu alaikum warahmatullahi Allah barakatuhu masu saurare, da fatan dai kun nishaɗantu kuma kun saurari wannan hirar da muka yi, kuma in Allah da muna fatan Allah da zai faɗakar da ilmantar kuma ya nishaɗantar. Kasance da gidan TV Mujallar Matashiya domin kawo muku irin waɗannan da kuma wasu daban-daban ma irin waɗannan programs ɗin masu ilmantar da faɗakarwa. Na gode sosai, na koyi Bello Daɗin Kowa. Ku kasance da album ɗina na Ummi na da na sake shi jiya jiya a YouTube channel ɗina mai suna Daɗin Kowa Global Resources.
Za ka biya kuɗin talla kenan.
Daɗin Kowa. Na gode.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin, duba da yanayi na lokaci. A madadin wacce ta sada mu da mu, Khadija Ahmad Tayar, ni da na shirya na gabatar, Ahmad Murtala Ibrahim, nake cewa ma da wani sabon shirin da Allah.